Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 80 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan kwana 3 da muka yi da Hajiya, take gaya min anti ta je gidan nata duk san a shawo kan Daddy ya maida ta, inda take ce mata Safiya ma haka take ta fama. Ta ce za ta yi wani abu akan magana, za ta kira Daddy ɗin su zauna da shi. Ta fita ne take tunani a sharin Safiya bata fita a harkar ta ba, har da ita ake ba da haƙuri. Hakan ya sa ta shirya washe gari sai ga ta ta iso Abuja. A lokacin mu kaɗai ne a gidan, uncle yana gurin aikin shi. Ina ɗaki da ta shigo tana ce min, "Anti, wai kin yi baƙuwa tana falo." Na ce, "Wace ce ta zo?" Ta ce, "Ni ma ban san ta ba." Ɗan gyara ne na fito domin na ga wace ce. Daga bayanta na ce, "Sannu da zuwa." Tana bin gidan da kallo ta jiyo tana amsa min. Ganin ita ce da sauri na ƙarasa wurin ina faɗin, "Anti, sannu da zuwa. Yanzu kike tafi ashe?" Duk na ruɗe da ganinta. Har zan zauna sai kuma na nufi kicin na taho mata da abin sha. Na ajiye, na samu guri na zauna ina gaishe ta. Cikin sanyin rai take yi amsa mani, ba kamar da take amsa mutum cikin izza ba. Nan dai na ce, "Anti, ki sha ruwa mana." Ta ce, "Bari Safiya, ashe kin ji abin da ya faru tsakanina da baban su yan biyu da kuma ƴan uwan shi." A sanye na ce da ita, "Na ji anti, abin bai yi daɗi ba wallahi. Hankali na a tashe yake akan magana tun ranar da na samu labari. Amma anti uwa ba su kyauta miki ba anti. Duk irin yadda kike da su ke kyautata musu, haka za su yi miki sakayya. Safiya, bari wannan magana yanzu, ai duniya ta koya min darasi sosai wallahi. Wai har uwa ke cewa Daddy maza nake bi idan baya nan, abin da nake yi kenan. Na yi mamaki Safiya, wai uwa ke faɗa haka kuma aka yarda da ita. Domin kuwa gashi nan Daddy ya yarda da ita, har an fara zargi na. Ni ban ce uwa tana bin maza ba, amma har ita za ta yi min sharri." Na ce, "Anti, ki yi haƙuri don Allah." Ta ce, "Ina Suleiman, yana gari ko baya nan? Ko na kira shi baya ɗaukan wayata." Waya na ɗauka na kira shi ina faɗa mishi zuwanta. Ya ce, "Tana ina?" Na ce, "Ga ta a zaune a nan gidan." Ya ce yana zuwa. Ta kura min ido tana kallon yadda nake waya cikin ladabi kamar yana gabana. Na sauke ajiyar zuciya na ce, "Anti, wai yana zuwa. Ki sha wani abun dan Allah, ki rage wannan tunanin haka ba kyau. Komai zai zo da sauƙi da yarda Allah." Ta ce, "Safiya, kina ganin hakan zai yiwu yanda Daddy ya hau ɗin nan?" Na ce, "Anti, babu abin da ya gagara Allah. Idan ke ce da gaskiya, Allah ba zai ba su iko su samu galaba a kanki ba da yarda Allah." Ajiyar zuciya ta yi ta ɗan tsiyayi ruwa ta kurɓa ta sha, muka ci gaba da maganganu. Ya ɗan ɗauki lokaci sai gashi ya shigo gidan. Ya ce, "Madam, ashe kina tafe?" Ta ce, "Ba dole ba. Na zo ne nemi shawara a gurin ku taimaka min akan abin da Daddy yake shirin yi min." Ya ce, "Saki nawa ne a tsakaninku?" Ina jin haka na miƙe. Uncle ya ce, "Ina zaki kuma? Ana magana kin tashi." A maraice na ce da shi, "Zan ba ku wuri ne." Ya ce, "Ai wannan maganar ta shafe ki tunda ta shafi antinki. Ki dawo ki zauna." Ya faɗa hakan cikin ɗaure fuska. Da sauri na dawo na zauna. Ta ce, "Saki biyu ne. Dan da can da daɗewa ya taɓa saki na, sai kuma yanzu da ya ƙara ɗaya." Nan da yake mata tambayoyi tana ba shi amsa. Duk muna saurare. Ya ce, "Ke ma kina da laifi wallahi. Me yasa da ya ce ki bashi kuɗin shi baki mayar mishi ba tun abin bai yi muku nisa ba? Har sai da sheɗan ya shiga tsakaninku." Ya ce, "Ga ta nan tun lokacin da muka ji zancen take bi na akan sa baki. Na ce ba na son shiga tsakanin miji da mata ne. Amma duk da haka bata ƙyale ni ba, sai da ta ta ja na akan na sa baki cikin lamarin nan." Juyawa ta yi ta kalle ni, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Safiya, ki yi haƙuri. Na san na yi kuskure a kanki, sharrin shaiɗan ne da na Hajiya uwa da ta zuga ni." Cewa yau yanzu bari in kira shi in ji ta bakin shi. Ya lalubo wayar cikin aljihun yana faɗin, "Wani ya san zaki zo nan ne?" Ta ce, "A'a, ba wanda na faɗawa." Neman layin shi yayi, kira biya na ukun ya ɗauka yana faɗin, "Ka da kenan tunda na ga lambar Najeriya." Ya ce, "Sati 2 kenan da dawowata, na yi rashin lafiya ne. Shi yasa baka ji ni ba." Ya mai ya jiki ya amsa. Ban san cewa kana nan ba wallahi, da na zo ai na yi maka sannu. Ni.
Isa ya ce, "Wata magana nake ji mara daɗi ta faru." Dariya ya kamar a fili yake kusa da mu ya ce, "Me kaji kuma?" Ya ce, "Maganar ku da madan, gaskiya dan uwa ban ji daɗin hakan ba sosai." Dadi ya ce, "To ya za a yi? Ai ɗorowa ta yi. Abin Maimuna ya ishe ni dan uwa." Uncle ya ce, "Dakata yaya, aure fa ba a cewa haka. Abu ne da aka yi shi da fatan har mutuwa. Amma ka kasa yin haƙuri har aka kai ga maganar rabuwa." Ya ce, "Na sani Suleiman, amma yanzu ban jin zan iya mayar da ita gida. Dan ni aure zan yi kwanan nan. Ita ma idan ta samu wani shikenan kawai ta je ta aura. Gara mu yi haƙuri da juna." Uncle ne ya ce, "Don Allah magana auren nan ka bar shi." Dadi ya yi murmushi wanda har muke iya jin shi ya ce, "Ai magana har ta yi nisa." Ya ce, "To ni na ce ka fasa. Ta ce har yanzu baka san wace zaka tunda har yanzu baka san wace zaka auro wa kanka ba. Dan ni na yi bincike a kanta. Ba ta da record mai kyau san wallahi." Ya ce, "Uwa fa ce ta sama min ita kuma ta yarda da nutsuwarta." Anti ta daga hannu alamar kin ji ko? Ni ma da baki ne mata magana irin maganar kurame saboda ka aji me muke cewa. Uncle ne ya ce, "Ka san dai ba zan cuce ka ba ko? Dan Allah ka janye maganar nan, ka yi haƙuri mu ta koma ɗakin ta, ku yi haƙuri da juna please." Ya ce, "To shikenan, dan ka sa baki ne, amma idan ka ganta ka ja mata kunne. Domin kuwa yanzu ba zan ɗauki irin halayenta na da ba." Ya ce, "Insha Allahu." Nan dai ya gaya mishi irin halayyar su Hajiya Uwa da abin da suke aikata a gari. Ya ce shi ne take son raba ka da matarka. Sun ɗan jima suna magana, Uncle ya kashe waya bayan sun yi sallama da junansu. Ya juya wurin ta yana faɗin, "Uwa 'yar iskar mata ce, na sani ba yau ba, shi yasa kika ga san ban ɗauki maganar ta ba ko kaɗan da muhimmanci, dan na san ko wace ce ita." Tana share hawaye ta ce, "Ni kaina nakan yi mamakin yadda ta zo daga baya ta shige min jiki. Duk da jikina yana faɗa mini in rabu da ita, amma na kasa." Ya miƙe yana faɗin shi zai koma, sai gobe ne zaki tafi ko? Ta ce, "Wai yau na ce zan koma." Ya ce, "A'a, ai dare yayi, yaushe zaki isa Bauchi a wannan lokacin? Ki bari sai gobe kya koma." Yana fita na ce ta taso ta shiga ɗaki. Wani ɗakin na buɗe, a gyare yake tsaf da komai a ciki. Duk abin da take buƙata a ɗakin za ta same shi. Sallah ce na kawo mata wani doguwar riga da nake ganin za ta yi mata, nace ta canza kayan jikinta. Na juya zan fita daga ɗakin ta ce, "Safiya." Na juyo da sauri. Ganin tana da magana ya sa na dawo inda take, na samu bakin gado na zauna. Ina sauraron abin da za ta faɗa min. Ta ce, "Na san na yi miki ba daidai ba a cikin zaman mu, amma duk da haka ke kina bi na da alheri. Har yanzu baki daina yi min abubuwan alkhairi ba. Ni ce dai nake sauya miki. Gashi yanzu na shiga cikin wani hali, amma ta sanadin ki an cece ni. Uwa ta cuce ni Safiya, ta cuci rayuwana wadda na san ba banza ta bar ni ba. A yanzu da nake tuna irin yaudara da tabaibayin da take mun, na san ba haka ta bar ni ba. Ashe a inta ta suke yi ban sani ba. Ni na ɗauka so ne. An ce ka samu dangin miji ka riƙe mutum guda a ciki, shine na riƙe ta. Ashe ita ba da zuciya ɗaya take zaune da ni ba. Ni dai haƙuri nake bata kawai, nan ban ma san me zan ce da ita ba a wannan lokacin. Sai bata haƙuri nake yi kawai. Ɗakin su Momi na shiga dai in duba su. Yaran suna kallo, na ce, "Momi, kuna ciki ne?" Ta ce, "Eh, ai ɗazun zan fito na ga kuna da bakuwa. Bakuwa kuka yi ne a gidan?" Na ce, "Eh Momi, anti ce ta zo." Wata antin ta tambaya cikin son sani kowa nake nufi. Na ce mata, "Anti ta Legas mana." "Allah sarki, ashe da rabon zan santa. Bai taɓa zuwa ba sai yau na ji kina faɗa mini. Da fatan dai lafiya." Sai da na zauna na bata labarin abin da ya faru. Ta ce, "Ikon Allah, haka abin yake fa. Gashi tun ba je ko ina ba Allah ya fitar miki da hakinki. Baki da alhakin kowa a kanki. A wannan zamanin ana abu wallahi da ƙarfi da yaji ake son tumɓuke ka gidan aurenka dan kawai wata ta shiga. Domin kuwa kai ana maka hasada akan abin da kake samu. Mata gashi da hasada yayi mana yawa. Yanzu sai ki ga ko da ɗan uwanka na jini ne suna ƙyashin juna. In dai akan abin da Allah ya maka ne. Ke dai kawai ki fita batun duniya, ki rungumi mijinki tunda bai rage ki da komai ba na buƙata, ku yi zaman ku lafiya. Ba fita kike yi ba balle ki ga wani abun akan shi. Shine amfanin zaman guri ɗaya. Yau idan baka kula mutane ka huta ma a rayuwarka.
Sai zuciyarka ta zauna lafiya, kowa ya harkar gabansa. Amma kin ga yawan kwashe-kwashe babu abin da yake haifarwa sai ɗa mara ido. Shi nake gujewa mutuniyarki a kullum. Ina kan ƙoƙarina wajen nuna mata, amma ina, Samira bata san ciwon kanta ba wallahi. Na ce, "Momi, me tai kuma?" Ta ce, "Wa ya san iyaka, wa ya san iyaka 'yar nan? Gashi yanzu 'yar uwarta ke faɗin dawo wannan da ne, ta ce wai sababbin ƙawaye su tai su suke zuwa wajenta. Kin ga irin haka mutum yake gudarwa rayuwar shi. Dan ba a gane mugu a goshi, tunda ba zuciyar mutane ake gani ba. Wannan abin na yarinyar nan yana damuna wallahi." Na ce, "Ni momi sai yanzu nake ganin fa'idar bari na in fita da uncle baya yawan yi. Ko ma wani wuri zan tafi, in ba wurin Aisha ko Samira zan tafi ba, sai dai mu fita tare. Sai kuma idan wani abun zan fita in sayo mai muhimmanci, shine kawai yake bari na." Mun ɗauki lokaci muna hira da ita. Na fito daga ɗakin don magariba ta kawo jiki. A lokacin na haka na fito domin zuwa na yi sallah. Ko da uncle ya dawo da daddare, ta fito sun yi hira, daga baya ta koma a ɗakinta. Ni dai sai haba haba nake da ita domin mu rabu lafiya. Washe gari ta wuce ta safe, tana matuƙar bani tausayi. Kafin ta tafi yadda ta ce, "Dan Allah Safiya, ki ƙara yi uncle magana akan zancen." Na ce, "Insha Allahu anti, zan mai magana." Duk jikina ya yi sanyi, wai yau anti ce take ƙunsar baƙin cikin ɗa namiji. Matar da suke gwanin ban sha'awa a gidansu, ita da mijinta da 'ya'yanta a gidan, har da mu da muke cin arziki a gidan. Yau sai gashi wai sun samu saɓani mai muni a tsakaninsu. Dole mata mu riƙa taka tsantsan da mazaje, domin komai daɗewar mu a gida ba za mu wuce fuskantar matsala ba. Haka rayuwa ke gudana da daɗi babu daɗi. Uncle ya yi ƙoƙari ya mayar da anti ɗakinta tare da ba su haƙuri daga ita har daddy ɗin. Hakan ya sa anti uwa da ƙawarta suka ga shiru. Sun shiga tashin hankali domin sun yi shirin biki. A lokacin da suka yi bincike suka gano uncle ne sanadin komawa anti gidan daddy ɗin. Hakan ya sa suka nufo gari zuwa gidan namu. Uncle ya shawo kan daddy ya yarda a tsayar da zancen auren shi da Sahura. Muna zaune a falo, duk da safiya ne, amma hakan bai sa sun shigo sun same mu ba. Shi yana shirin fita domin kuwa so yake je wajen aiki da har ya yi shirin fita ya ji jikin shi babu daɗi, ya kwanta saman doguwar kujera. Abba yana saman jikin shi yana mai wasa, mu kuma duk muna zazzaune muna hira da shi. Sallamar su muka ji daga sama, shigowa falon suka kai tsaye, da mamaki nake kallon su. Shi yana kwance a lokacin, bai ga fuskokinsu ba, sai dai yana ƙoƙarin miƙewa zaune a lokacin ya gane su waye. Hakan ya sa ya ɗaure fuskar shi yana cewa, "Uwa, ku ne tafe?" Ta ce, "I, ga mun shigo yau ziyara, sannun ku da zuwa," kawai ya ce da su. Ban ƙara bi ta kansu ba kuma ban bar wurin ba, sai cewa da ni suka yi su Hindu su shige ciki. Ni ma ba su umarni na ce su shiga daga ciki. Ban kuma miƙe zuwa ɗauko musu abin sha ba, na zauna tare da haɗa hannuwa na wuri guda. Jikina yana gugan nashi a yanayin zaman da muka yi da shi. Bayan sun gaisa da shi, anti uwa ta ɗan dubiyan ta ce, "Dan Allah ba mu wuri, magana muka zo yi da shi." Kallon ta na yi tare da nuna kaina na ce, "Ni?" Ta ce, "I mana, magana muka zo yi da shi, ba wurinki muka zo ba." Kafin ce wani abun, dan yau na yi niyyar yi mata rashin mutunci sosai, sai na ji uncle ya ce da ita, "A'a, ki zo ki ga mu a zaune a wuri guda kuma ki ce ta tashi. Dukan abin da zaki faɗa, zaki iya faɗa min a gabanta domin matata ce. Idan dai alheri ya kawo ki nan, to zaki iya faɗa. Kenan ba alkhairi ne ya kawo ki ba. So in zaki faɗa, ki faɗa domin gidanta kika zo. Kuma ki shigo gida ki ce ta tashi, ba ki da right ɗin cewa ta baki wuri, ki faɗi maganar ki kai tsaye kawai. Dan ni matata ita ce abokiyar hirata, abokiyar rayuwata, kuma abokiyar shawarata. Ko kin faɗa ba a gabanta ba, to ni zan faɗa mata komai." Nisa ta ce, "Dama ba wani abu ya kawo ba sai zancen yayana da kuma ‘yar uwata Sahura. Gashi har an sa lokacin aure, yanzu kuma ya ce wai ya fasa koma auraccen macuciyar matar tashi, ta shiga ta fita." Dakata uwa, dan Allah bana son shashanci, ki sani ke har zaki iya ɗauko kafa ki zo min gida da wannan zancen naku na banza. Yanzu dan ba ku da kunya kuke ƙoƙarin shiga tsakanin mata da mijinta da suka shafe shekaru 10 da aure, Amma kina ƙoƙarin cusa mishi wata bare can. To bari ki ji, bana cikin wannan magana taki ta hauka, kuma auren yaya ba zai taɓa karawa aure ba. Muddin kuwa Maimuna na gidan nan. Tashi ta da fushi tana faɗin, dan mun zo wurinka neman taimako ba wai yana nufin mun zo roƙo ko maula ba ne, balle ka yi ƙoƙarin faɗa mana magana. Dole ta sa ka ga mun zo wurinka dan kawai ka dafa mana, ba wai wani abu ba ne. Ya ce, oho, gani mahaukacin Daura, ko kun kwaso kafar ku kun zuwa haɗa kai a yi cuta, to ban iya ba, ko bace min da gida tun raina bai ɓaci ba. Kafin na kirawo a fitar min da ku ko na kira muku 'yan sanda. Sai da ta watsa min harara, ni ma na mayar mata daga inda nake zaune. Ta fice fu, sauran suna biye da ita a baya. Ya ci gaba da faɗa a falon yana faɗin, wannan matar tana da hankali kuwa, ko abin nata ya zama hauka ne wai? Na ji daɗi sosai a cikin raina yanda uncle bai raga musu ba ya kore su. Ya kira wayar Daddy yana faɗa mishi abin da yake faruwa a gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.